Dan Allah, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo, ya taya ni share da wannan bidiyo saboda al'umma su kalla abubuwan da ke faruwa a ƙasar Najeriya kamar yadda aka saba. Ku duba nan ba, ku kalli wannan motan. Mota ne na sojojin Najeriya. Amma in za ku yi duba bidiyon da kyau, ba za ku ga soja a gurin ko ƙwara ɗaya ba, duka 'yan ta'adda ne duka a gurin. Dukkansu 'yan ta'adda ne. Saboda haka al'umma ku sani, wannan ƙasar namu ta Najeriya tana cikin wani hali, sannan kuma mu al'umma karan kanmu muna buƙatar mu ci gaba da addu'a saboda Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye mu. A wayannan kwanaki za ku ji al'umma suna ta ƙorafi, suna ta complain, ana kidnapping mutane. To ba komai ba ne, sun samu dama abin su hannun gwamnati. Ku sani muna cikin wani hali a wannan ƙasan, babu abu da zai iya kare mu da wannan abun illa mu ci gaba da addu'a. 'Yan ta'addan nan fa an san inda suke. Duka wayannan 'yan ta'adda an san inda suke. Ba wai ba san inda suke ba ne, an san inda suke. Kawai ba za a ɗauki mataki ne kawai a kansu ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya.
Ɗum to kaaƴe na.
A haali ɗum. Ni woni, mbiɗa haala.
Zulkarnain. Kiyam maaɗa. Allahu akbar.